Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where do we stop last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani, tashin wani, rushewar wani, ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Yawwa, to bari ɗauko mai cikin sai ba mu ta sati biyu ai.
Kawai Allah.
A'a. Wa alaikum assalam.
Ashe akwai bakin. Ashe akwai bakin.
Yo kai. Yo ni wace magana kuka yi? Ni ban magana inda kuka
Yo ba ta ki magana ba. So muka yi mutuwa kalle ka zai mu ganin za ta karɓa.
Mutum ne.
Ɗauken kai?
To alhamdulillah. To mu ba abin da za mu ce da ku. Wannan aure Ubangiji Allah ya masa albarka.
Amin. Amin ya Allah.
Yanda Allah ya sa wannan baiwar Allah bata duba aminin mu ta ga yayi girman da ba za ta iya aurensa ba. Ka san matan nan sai su ce mutum ya yi kwai shekaru.
To guda nawa yake alhajin nawa?
Shi din?
Baby na.
Baby.
Allah sarki.
Baby.
Ikon Allah.
Ikon Allah. To Ubangiji Allah ya sa albarka a wannan aure.
Amin.
A'a.
Amin.
Kai abu fa yayi kyau.
Alhamdulillah.
Ye? Ka ki zama a kanti. Da an tuntuɓe ka kana wajenta kana wajenta, na ce to wannan ni wannan rashin zama a kasuwa ni na kasa gane Alhaji Shehu me yake nufi.
Yanzu kuma ai kaga zama ya zo ko? A zauna yanzu ta zo. Saboda haka a ta zama shago. Kanti sosai za a zauna.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
Sunan wata mata kenan a Maiduguri, wai ta Falmata. Wani Alhaji Isa. Wai ni ƙanshin turare nake ji ko ƙanshin kaza nake ji ne?
Ƙanshin amarya ne.
Da kuma kaza ba? Eh, gaskiya ne.
Kaki.
To yanzu aka yi na ka sai mu tafi.
Yau saurin me kake? Ai ita amarya in kai mata addu'a to ka zauna ka ga yadda lomar ta yake. Mu fa so muke mu je mu tabbatar da cewa lafiyayya ya auro.
A'a, ai. Sarki ne.
Na?
Ko to yawwa. To ai shi kenan Alhaji ai.
Kai kake tafiya.
Yau a'a mu tafi. Ai saka ga wazai.
To shikenan.
Wani kai zan koma mutum.
To shikenan. To shikenan. To za a yi raka mu ne?
A'a, wai kai. Haba. Wanda rake ina. To shikenan.
To To shikenan.
mu dai za mu fita.
Wannan ka dai gane yadda za ka yi da maganin nan.
Kai.
Oi haka ne.
To, a yi zaman ka da ai ba komai.
Ai da yake ma ni yanzu ka san Allah ya sanya ma dan yatsan ya warke.
Allah sarki, to alhamdulillah. Eh, Allah ya kara lafiya.
Tunda ai na shafa shi din da ya yi garas.
To Allah ya kara lafiya. Allah ya kara lafiya. Ai ba sai ka fito ba, kai zaman ka
Kai zaman ka.
An yafe mu?
A Allah ya yafe maka. Kai zaman
Da Allah da Annabi amarya kuma da Allah kamar da yadda muka faɗa. Cizo banda cizo. Ya gushi.
To shikenan. To malam.
Umma. Ina Aimana. Ina Aimanan kuma take? Ta bake kuma kike ta. Aimana.
Ba ta nan. Ta ce min za ta je ta gaida iyayenta. Na ba ta haƙuri, ta ce sai ta je. Ta ɗauki mayafinta ta tafi.
Okay. Ko shine dalilin da yasa ta tare ni ma take ce min auren nan ta fasa ba za a yi ba, amma na ba ta baki ai, ashe ba ta haƙura ba kenan.
Ni ma ta gaya min. Amma ina so ka sa a ranka. Ruwa da iska ba wanda zai hana auren nan. Kuma tun farko kai ka fara yin kuskura. Ka yi haƙuri. Yadda ta tafi za ka gan Allah ya da kanta za ta dawo cikin gidan nan.
Ai haba umma, yaushe za mu je da ai ta jiranta yanzu ta tafi, yarinyar nan ta tafi kina cikin wannan halin ta baki. Haba in yanzu larurori da mai jinya ana barin sa haka ne ba kowa, ni da nake ficewa gaskiya ni sai na je na da ita, dole sai ta dawo.
Ka yi ƙoƙari ma hakan da ke aiki.
Ni sai na daɗe ta.
Sai kiran wayarka ake ta yi. Ka amsa mana ko ni in amsa maka. Sai ka gaya min abin da zan faɗa musu, ko saboda kaka kwara na ga abinci kake ci.
Kamar yanzu dan me yasa ki ɗau waya ki kina matar wani? Kina matar wani ki ɗaga waya wani yana jinki.
To gashi nan ma kiranka suke daɗa yi. Duk da dai ka wannan ka ɗauke wayar. Kiranka suke ka amsa.
Wai dan Allah da Annabi Sadiya, me yasa kike so ki riƙa mun kutsi a cikin wayata ne? Me amfanin sai ki riƙa tuhume tuhume kina son sai kin bincike abin da yake cikin wayata?
To shikenan, Allah baka haƙuri, na ga abinci kake ci ne shi yasa. Ga ruwa nan ka sha ka sanyaya zuciyarka. Na ga yanzu koya aka yi maka magana gaba ɗaya sai ranka idan zama ya ɓaci. Ni ba na son tashin hankali ba ita ta kawo nan ba. Abin da nake son na gaya maka. An kama wanki na daga wurin guga. Tas na jera komai a cikin akwati, jira kawai nake wannan karan kafa ta kafarka.
To yanzu ke dan Allah na Annabi, sai ka ce wacce zaki tafi wani aikin umara ko aikin haji? Me na tarkata kaya ki wanke wannan ki haɗa wannan nan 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 da Kaduna kala biyu sun ishe ki. To in banda abinki a can ka Kaduna ƙauye ce, in kin tafi da in muka je a can ma ba sai a sai miki ba irin yan dogayen rigunan nan su a bayan nan ai sai a haba.
Eh, gaskiya haka ne.
A kin jiki a haba.
Duk za ka siya musu ba sai ma na ɗiba ba ma. Daga handbag ɗina jakata ta rataya shi kenan. Kayan wankan ma na siya wasu a can.
Ni dai dan Allah ni ba na son irin wannan abun wallahi.
Kakka damu, kakka damu, kwantar da hankalinka. Ai an daina wata magana ba dai magana waya ba ce na daina. A'a, zan biya ka Kaduna ido na ya gane mun. Na san kurna sun kurkurkur.
Lala dan duba daga cikin ɗaki na da Allah akwai wani yaji ɗauko min shi.
Okay, to.
Eh, ɗauko min. Ɗauko min, manta ne ma ban sa yajin saboda magani, ɗauko min shi.
Ina ma ka ajiye yajin?
Nan da kin duba kan wannan adakar yana nan a wajen. Halo? Haba, ki ta waya ki ta waya tunda kika ji ban ɗauka ba ai ina ban ɗaki ne. Kuma kin san ba daɗi kana ban ɗaki kana irin maganganu haka. Yanzu ma ina tsuguna a ban ɗaki, bari in na fito zan kirawo ki.
Ni fa ban ga yajin nan ba fa. Kawai dai ka ce waya kake, ina ta fama kwalla ma kira shiru baka amsa mun ba. Wallahi.
To, ai ba za ki ga yaji ba. Ai ba mana fatan ki ga. Eh.
Baka fatan yajin?
Bari in duba ni da kaina.
Abincin naka ya huce, ka zo ka ci abincin already da barkono a jiki.
Ba komai ba komai ba komai.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta,
Assalamu alaikum. Wallahi na gaji.
Haba Asma'u, ya zaki ajiye ni a gida ni kaɗai in zauna ina ta jiran ki tun ɗazu?
Kima da kin san sha'anin biki, kujuba kujuba ce gaba ɗaya ta riƙe ni, kowa kuma ni kowa ne. Wallahi na gaji. An taraki.
Amara,
Kin yi abinci?
ba abin da na girka.
Ina tafasa taliya.
Ni wai wayata ma ina na ajiye ta ne?
Allah ta bilki kallo ya barki.
Allah.
Kai! Ke kin ga?
Ki, ƙaran wayata miki da kunni.
Lafiya!
Hajiya Rabi!
Oh.
A'a, ai aiki na ne. Ai ba na son ga kana wahala haba. Me amfani na?
Allah. Bashi haka, bashi, kashi, kashi.
A'a, ka In baka.
Haba sai ba.
Dan
Wallahi. Aikin yi komai ma kin gama ba. Ikon Allah.
To dan Allah ka yi haƙuri. Idan na yi maka wani abu, na ga kamar kana cin abincin da ƙyar.
Ikon Allah.
To ban san yadda zan rinƙa zuba maka ba tunda ina so kuma dan Allah ka gaya mana abin da kake so ka ci safe, rana, dare domin na kiyaye na dinga yi maka shi.
Humaira,
Na'am.
kin ga jiya Allah ya kawo ki gidan nan. Kuma cikin ikon Allah gashi mun waye gari lafiya. Ni baki mun komai ba.
Alhamdulillah, na gode mu Allah.
In son samu na ne da yamma na fi son tuwo miyar kuka da ‘yar fura ta haka a dame. In ban samu ba komai ina iya ci. Da rana ko komai aka yi ina ci. Da daddaren ma komai aka yi. Ba wai wannan ya zama doka ba ce ko wani abu, a'a. Son zuciya ne kawai wannan da kika tambaye ni. Wannan shi ne magana.
To shi kenan, insha Allah zan zamanto me yi maka shi. Kaga tuwon nan in na dawa ne aka saka masa kanwa bala'in daɗi gare shi. Allah na gode maka da ka bani miji ɗan dattijo fari. To, me yake ɓata maka rai? Me yake saka farin ciki? Shi ma in kiyaye in sani tunda ni ba kuwa ce.
Humaira,
Na'am.
kin gani nan? Wato ni mutum ne wanda nake son Allah ya haɗa ni da mace wadda duk lokacin da na shigo cikin gida irin karɓar da za ta yi min ta sa in manta da waje.
Insha Allah.
Abin da kuma nake tsoro a rayuwata kada Allah ya haɗa ni da matar da ta zamanto mai gadara, mai mita, da ba za ta bari in samu natsuwa a rayuwata ba.
To in Allah ya yarda ba za ka same ni da wannan halayyar ba. Zan zama to mai maka biyayya. Alfarma annabi da Alkur'ani.
Humaira, ke kuma me kika fi so?
Na'am.
Wanda ni kuma zan ƙoƙari in kiyaye.
To, na gode wa Allah. Ina son dama miji mai barkwanci. To kuma na sama. Zan zama to mai maka ladabi da biyayya a rayuwata. In Allah ya yarda.
Na gode Humaira. Ubangiji Allah shige mana gaba.
Amin dan Nabi rahmati.
Allah ya sa tafiya ta yi tsawo.
Amin dan Nabi rahmati.
Mu ga jikokin jikokinmu.
Amin amin dan Nabi rahmati. Allah ya ƙare mu da lafiya.
A gaskiya ina cikin farin ciki sosai a Asma'u. Kin ga auren da baba yayi ba ƙaramin daɗi na ji ba. Amma da gida kaɗai, shi kaɗai. Kuma kin ga ya samu farin ciki, ya samu wacce za ta dinga yi masa girki da ɗan abubuwan da ba a rasa ba. Kin ga ke ma idan kika je gidan zaki ɗan huta, sai dai ki ɗan taya ta su wanke wanke da abin da ba a rasa ba, kya mata ƙiuya ba.
Wallahi haka ne Anti Bilki. Ni kaina ba ƙaramin farin ciki nake ciki ba. Saboda kina kallo gidan nan da gurbi ɗaya kaɗai ya rasa amma gidan ya zama sai ka ce kushewa. Amma yanzu daga zuwan wannan gurbin har gidan ya rayu. Mu ma kama mun samu sabuwar uwar da za mu dinga faɗi tashi ta tarairaye mu a cikin wannan gidan.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi na ji daɗi. Anti Bilki ki sauna abu? Ai ni kaf cikin hayaniyar bikin nan mace ɗaya ce ta bani dariya na rantsi da girman Allah.
Baba Umma?
Ita kuwa.
Ai barin baki labari abin da baki sani ba. Wata a'a ni baki sani ta ce mu.
Ke ma ta gaya miki abin da ta gaya min ne? A'a.
Ai tana ta farin ciki wannan ƴa ta yi aure, ita ma da za ta samu ɗan tsoho wanda zai yi wuf da ita. Ita.
Subhanallah, subhanallah. Haba dan Allah da Bulki. Eh? Me ya ka dan Allah da Annabi ke kin san cewa ina ciki ina hutawa, ina yin bacci ko? Kai da na yin ciwo amma ku zo kawai ku riƙa min ihu aka kuna min dariya a cikin falo, ba na yin bacci. Wannan shikken ce da iskancin banza domin za ku zo kuna min irin wannan cikin gidana. Kwana na hutawa kuma.
Abba iskanci kuma Abba.
Ke? Dama ke fa baki da kunya fa. Baki da kunya fa. Wannan yar uwar taki fa dama ta riga ta tsaya miki ba kina mun fa abin da ke ga dama a cikin gidan nan.
Subhanallahi.
Nuna magana kina tambaya ta?
Alhaji. Ya kuma zaka mare ta?
Na mare ta. Na mare ta.
Riga ni fa tai a baki amma a zuci bata riga ni ba.
Ai ko da ke ma na zaba miki mari.
Ni din ma?
Za ki tashi da kafa ɗaya ki tsayo gaura ka ki gani ruwan rigima da ke koko yaya. A to me ne na ba ciki. Da ke ma sai mari. Dan me za zo mu iskanci a cikin gidana? Ba na mare ta.
Ikon Allah. Anti Bilki. A gaskiya Anti Bilki ba zan ɓoye miki ba. Wallahi Anti Bilki tura ta kai bango. Gaskiya na gaji da wannan haƙurin da muke yi Anti Bilki. Kullum ba zai yiwu muna zaune zama cikin fargaba da ɗimuwa da tashin hankalin na me za a zo mana da shi yau ba. Gaskiya Anti Bilki ba fa ni ake aure ba, ke ake aure. Ke ce dolan shi. Na rantse da girman Allah haɗa kaya na zan yi in bar gidan nan.
Haba, haba Asma'u. Haba Asma'u, dan Allah kar ki tafi ki banni a wannan.
Bar wallahi ba zan iya ba. Wallahi ba zan zauna ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Marainiya ce, tunda marainiya ce.
A gaskiya Alhaji Isa bai kyauta ba. Abubuwan da yake yi wallahi in dai da hankali da tunani bai kamata ya dinga yin irin haka. Amma duk da yake gidan aure sai abin da aka gaya maka za ka ɗorar. Amma wani gidan auren wallahi idan aka yi maka wani abin kamar ka haƙa rami ke sai ka iya ma guduwa ka bar garin nan saboda ɓacin rai da ƙalubale da yake a cikin gidan aure.
Allah momi.
Ke ai bai kamata ma a ce za ki ji tsoron wannan abun ba. Tun kina 'yar ƙanƙanuwarki kike jin firgici da rikita-rikita ta gidan aure.
Haka ne wallahi momi, sabida wallahi na ga ƙalubale kala-kala. Kuma na ga masifu iri-iri a gidan aure, sabida kina kallo Anti Bilki fa da kafafuwanta muka ɗauke ta muka kai ta gidan nan. Amma yanzu a sanadiyyar sharrin kishiya kina kallo ta rasa kafa. Ai kam na ga abu.
Kin ji dai na wasu, inda za ki ga na wata, wallahi tallahi sai ki ɗiba da gudu a duniyan nan.
Allah momi, kuma dai?
Ni kaina inda za ki ji labari na. Wallahi abin sai ya firgita ki.
To ai momi gara ki faɗa min, saboda ita rayuwa kin san aji aji ce, makaranta ce. Gara ki faɗa min in san ni ma me zan sani nan gaba, saboda in ƙalubalen ya zo in san ya za in tare shi.
To bari ki ji, ba zan manta ba.
Humaira! Humaira!
Na'am!
Haba.
Gani.
Dakata ki ji. Ni fa na gaji da wannan kewaye-kewayen. Ashe munafurta ta akai? Gulmata ta akai ban sani ba?
Me ya faru?
Ban gane me ya faru ba. Ba abin da baki sani ba. Dama ke kin san baki haihuwa? Ni ne kullum a wajen mai magani. Kafata gaba ɗaya ta gaji da sintiri a wajen masu magani. Gidan nan kullum a cikin jike-jike ake na magunguna. Ashe ke kin san cewa ba kya haihuwa. Munafurta ta akai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haihuwa fa da samunta da rashinta duk daga gurin Allah take. In Allah ya rubuta mutum zai haihu zai haihu, in Allah ya rubuta ba za ka haihu. Wallahi duk irin abin da za a yi ba za a haihu ba.
Ki dala rufe min baki. Kullum sai na yi miki magana haihuwa ki zo min da wannan guntun tauhidin naki. Dama ai kowa ya san Allah ne mai bayarwa. Kowa ya san haihuwa ta Allah ce, amma ke kin san cewar baki haihuwa. Amma aka munafurce ni.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarka. Ubangiji Allah ka dubar.
Dakata ki ji, dakata ki jin gaya miki. Dakata ki jin gaya miki. Wannan shine magana ta ta ƙarshe. Ki nemo mafita. Ki nemo mafita kafin in dawo gidan nan. In ba haka ba, wallahi ranki in ya dubu sai ya ɓaci. Salamu alaikum. Ye? Wato ke kwanciya ma kika yi. Kika canza kaya. Ke ga kikin samu wajen zama ko? To fito. Fito to, fito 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 fito. To, ba za a iya wannan iya shigen da ni ba. A'udhu billahi akan ki. Wato ke da na gaya miki cewar ki neman mana mafita shine kika je kika canza kaya, kika yi wanka, kika kwanta ko? Ke ga kikin samu wajen zama.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. In Allah ya da Allah zai Taimaki mu mu samu mafita akan wannan lamari.
Ban gane za mu samu mafita ba. Nan zan fita na gaya miki cewar ki samo mana mafita. Shi ne za ki je ki kwanta ki ɗaiɗai? To dakata ki ji. Idan baki nemo mafitan nan ba, ni na nemo wa kaina mafita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan annaba ka sake ni. Ka auro wata sai mu zauna mu biyu a gidan nan.
Ku zauna ku biyu. Ke kin ga na yi kama da wanda zai zauna da mata biyu? Eh? To dakata ki ji. Ni na samo wa kaina mafita in dai baki samo ba. Ni na samo wa kaina. Ki je na sauwaƙe miki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ba zai yiwu in dinga shigowa gida ba na ganin yara ba.
Ka manta alƙawarin da kai tsakanina da kai bacci ka duk tsananin wahala ba babu saki ba.
Ban gane ba saki ba. Dama wannan roman baka ne na gaya miki. Da na san da wannan matsalan ma za mu kawo yanzu ne? Shekara nawa muna tare da ke? Shekara nawa muna tare da ke? Amma ko batan wata ban taɓa ji ba.
To akwai Allah.
To wallahi tallahi ki sauri ki maza ki tattara kayanki ki bar min gida. Kan na dawo na same ki a gidan nan. Kin dai ji abin da na gaya miki ko?
Ni kaina cewa nai a rayuwata ba zan ƙara karɓar maganar wani ɗa namiji ba.
Tabɗijin momi, wallahi tallahi ni fitsari ma nake ji.
Fargaba dole za ta saka ki kice kina jin fitsari. Duk wanda iji wannan abun saboda ke ƴa mace ce dole ke ma za ki yi aure, to zan iya miki addu'a Allah Ubangiji isa kar ki sami irin wannan ƙalubalen a gidan aure.
Amin ya rabbi momi.
Allah ya gajarta miki shi, je kiki dole ne kice za ki yi fitsari.
Amin amin momi.
Alhamdulillah. Salamu alaikum.
Hello, Sadiya.
Na'am.
Wa alaikum. Yawwa Sadiya.
Na'am.
Wala na ce yi haƙuri ba. Na ɗan samu kira na gaggawa don yanzu haka ma ni ina Kaduna.
Kana ina?
Ina Kaduna.
To ai babu matsala ai.
Ma tafi da ke.
Ba matsala ai, yanzu sai in biyo ka ba. Yanzu na sai in biyo ka. Gashi na haɗa kayana.
Ya za ki biyo ni?
Kaduna mana sai in biyo ka ai. Ga waya sai mu yi waya da kai.
A da aka ban da Allah bana son irin wannan saboda wasu ne daga nan Kamaru. Ki bari kawai sai mai waya kawai.
A?
Ki bari mai waya. Kan fa ki to ba.
Daga Kamaru? Kin ga daga Amerika ya koma Kamaru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Allah ba zan yadda ba. In ka isa Allah ya tsira, wallahi sai na bi ka. Taɓe ja. Na da zakata rage jibjib. Ne za ka yi wulaƙanci Barau. Ne Barau zai wulaƙanci to na ba sai dai na gama yawa unguwa na ci zan bi mijina Kaduna. Na gama ƙarya kenan, na zama ƙaryaciya. Wallahi ba ni ba fita makota bare su gani.
Ta shirya ki kawo momi ruwa. Momi san da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya ce momi sai na ga kamar kun fara fitowa fa da wuri.
Au, aka zaki ce? To shi kenan ai tafiyar ku ce. In kuma in tashi bari in tashi in koma.
A'a ni na isa momi, a'a wallahi.
Ah, zuwan ku ne.
A'a ki zama ki ta zan ce haka.
Daman kwa momi kin sani gida ba gida ba ba ka fiye dariya a ce maka ka fiye ihu. Kai shiru.
Na ce ki bar wannan maganan ko?
Kin ji momi, wai abin maganar.
To ai gaskiya ne.
Shi yasa abin da ya kawo mu kenan, mu zo mu rarrashe ki barin Asama'u daga cikin gidan nan. Alhaji ya ce a zo a rarrashe ki. Kin ga ɗawainiyar ta yi miki yawa ke kaɗai a cikin gidan nan babu Asama'u. Na zo mu kwantar miki da hankali. Ki yi haƙuri kin ji.
Ni dama momi zaman jiran lokaci na kawai nake yi. Ga yadda Allah zai yi da ni. Haba dan Allah, ki ga abubuwan da suke faruwa da ni a cikin gidan nan. Haƙuri kawai nake yi. Ita kanta Asma'u tana ban haƙuri, amma kin ga ita ta kasa yin haƙuri ta zauna a tare da ni. To ya zan yi?
A'a, ya na ga haka kuna yin kuka, to me amfanin zuwa na banda abunku?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, Zagin